Zo mu saɓa ya zo ƙarshe. Ko in ce an fara zo mu saɓa.
Okay.
Mahmud ya mutu. Ya kika ji da Mahmud ya mutu? Kuma kusan ke ce silar mutuwar Mahmud.
Ta yaya nake silan mutuwarsa?
A'a. Wa ya kashe Mahmud?
Ba ni ba ce.
Bello. Ko ba Bello ba ne?
Ba mutuwa ka yi? Da gaske?
Ha. Dukkan mai rai ai mamaci ne. Mahmud ya mutu. Kuma kike kashe shi.
Ba ni na kashe shi ba.
Wa ya kashe Mahmud?
Ai ba zan so ya mutu ba.
Saboda me?
Saboda ƙaunar da nake masa.
Kina ƙaunarsa sannan kuma kike bibiyan Bello?
Ba bibiyan Bello nake ba.
Me kike yi to? Kin ziyarce shi a asibiti. Kika matsa.
Tausayinsa nake ji.
Kina tausayin Bello. Kina son Mahmud. Amma to ke wace tambayoyi kina da wasu tambayoyi da za ki yi wa Mahmud?
Ban da tambayoyin da zan wa Muhammadu.
Yanzu da Mahmud ya mutu, sai ya zama kina da zaɓi guda biyu. Kina da Bello, kina da doctor. Wa za ki iya aura a cikinsu?
Bello.
An gama wannan interview ɗin. Wato ko mata kuna da matsala. Bello za ki iya aura? Me yasa?
Wanda yake kashi ne ruwa.
Gaskiya ne.
Bello shi na san misali, na san Bello, na san baƙin halayen Bello, na san halayyansa, kai ba za a ce mutum duk baƙaƙen halin shi bai da wani hali guda ɗaya ba.
Na'am. Gaskiya ne.
So kuma kafin Bello ƙila ya fara ƙuntata min, ya faranta min da yawa.
Gaskiya ne.
So idan ya ƙuntata min zan iya duba abin da ya min a baya in yafe masa da wannan. Kuma ko babu komi aure ya shiga tsakanina da shi. Shi kuma doctor fa ban san shi ba, ban san waye shi ba. In na guji Bello saboda halin shi, shi kuma wannan na san me zan zo in kwasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma again abin da ya faru nan fa zai iya sawa Bello ya shiryu.
Ƙwarai da gaske.
To amma kina tsammanin Zakiya za ta yafe muku da ke da Bello?
I don't care. Ni ma ba yafe mata ne ba.
A to yanzu misali, a je Bello ya shiryu, Allah ya shiryi Bello, kun yi aure da Bello, Bello halayyar Bello ma ta fi ta Mahmud kyau. Because Allah almusawiru ne, Allah zai iya canja Bello halayyarsa ta fi ta Mahmud kyau ma. Sai kuma Zakiya yanzu, ita ta rasa, ta yi babin baɗi lahu, Mahmud ya mutu. Kina tsammanin Zakiya za ta iya barin ku kuyi wannan zaman auren?
Ba zai shafe ni ba idan har na tsallake abubuwanta a baya zan iya tsallakewa a yanzu. Na riga na san waye ita.
Amma fa kin san wannan faɗan fa babba ne.
Na shirya mai wanda ta yi ma da ban shirya masa ba na tsallake balle wannan.
In kuma ta ce ita ma yanzu Bello ya shiryu, tana so ta sake dawowa ta auri Bello fa, wanda ya halatta a addinin Musulunci.
Zan iya bari ai haka ko don albarkacinka.
Ke da kika zaɓi, ke da kika ajiye Mahmud kika zaɓi Bello?
Ƙwarai.
Kuma saboda albarkacin Mahmud again.
Eh. Wai. Saboda Mahmud baya raye na da zaɓi Bello ai.
Gaskiya. To amma za ki ci gaba da zumunci da 'yan uwan Mahmud?
Sosai ma.
Za su iya su yanzu misali kamar yarsa ita kaɗai ce da shi. Kina ga za ta iya yafe miki? In fact duniya ma ba ta zargi cewa da gangan Mahmud ya kashe shi ba, ko kuma da haɗin bakin ki ma Mahmud ya kashe shi don ki koma gidansa? Me?
Ba za a yi haka.
Dole ne. Dole yanzu misali ko a ƙarshe kina ganin sa cewa kika yi Bello ka kashe min shi. Ke da kanki tun da kika ga Bello da shi aka hatsari da bakin ki kika farta.
Ya Umar, na maka laifi ne kake ta furta na kashe ka, na kashe ka, na kashe shi?
Ba wai kin kashe, kin kashe, kin kashe.
Okay.
Ita rayuwar duniya komai sila ne. Silar sila.
Ina fahimci dai ban kyauta maka ba.
A'a.
Wallahi Mahmud a Mahmud yana matuƙar son Siyama. In fact, dalilin da ya sa Mahmud ya auri Siyama saboda ya ga kaman they are compatible ne, kaman Mahmud da Siyama mutanen kirki ne. Mahmud da Siyama masu haƙuri ne. Mahmud da Siyama duk wani hali mai kyau an sawa Mahmud da Siyama. So shi Mahmud a Mahmud yana son Siyama. Kuma shi misali dole bayan an gama show ɗin, mutane da yawa an kika comments, wane ya mutu ba a kyautawa Mahmud ba, wane ne menene. First mutane da yawa cewa suke congratulating ɗinki suke, shi sa na fara miki wannan question ɗin. Abin da ya mun ciwo ni a matsayina na Mahmud, na ga na Mahmud ya mutu, but first comment ɗin is "Siyama, congratulations."
Says who?
Says yan kallo, they congratulate Siyama, shi sa na miki wannan tambayar.
An kallo ba su kyauta min ba.
To, yanzu kina ganin a ci gaba da Zo Mu Saba ko a tsaye da shi daga haka?
A tsaye da shi daga haka.
Saboda me?
Aka ci gaba ba Mahmud ba a kyauta mai ba. Kuma ni zan riƙa ji a raina kamar ni ne sila.
To amma ita rayuwar duniya ai dole sai an yi ta da wani, sai an yi ta ba wani. Idan da gaske a zahiri na yanzu ba Mahmud ba ne, yanzu idan da gaske Umar Gombe ya mutu sai a daina?
Ya Umar, da gaske ka ce kuma da fim daban.
The show must go on.
Why?
Because haka rayuwa take.
Why yo? Hot seat aka sani. Ya Umar, ba haka ake yi ba.
Ya ake yi?
A shawarce dai a haƙura, kowa ma ya haƙura.
A gaskiya ni kuma a shawarce a ci gaba.
To, in ka ce a ci gaba ɗin.
Ni wallahi a ra'ayina a ci gaba saboda akwai darasussuka da yawa da za a ɗauka a rayuwa. Kuma to in bai mutu ba fa?
In bai mutu ba shikenan.
Shikenan me?
Sai a ci gaba.
But labarin labari ne akan mutum huɗu, biyar, shida. In babu mutum ɗaya sai a ci gaba da labari akan mutum biyar. Ko da babu mutum shidan fa za a iya ci gaba da labarin. Kika san wa Zakiya za ta haifi? Siyama na da ciki, Zakiya na da ciki.
To, Shi Mahmud ba mutuwa ya ba, matsala aka samu ya yi dogon suma.
To. Ah, to wannan ke da yan kallo ne. Ni dai abin da na sani Mahmud ya mutu.
God.
A ni shi na sani. Kin karanta wani episode da aka ce miki Mahmud dogon suma yayi?
A gaba ba? Za a samu a gaba.
Wa ya rubuta?
Za a samu a gaba.
Shi a'a, sun turo miki ba su gaya mun ba, da Allah gaya mun.
Ba su tura mun ba. Ai ba za a tura mun ba, tura mun kawai.
A to, in dai ba a tura miki ba, abin da na ga first draft ɗin da na gani, kamar na ɗan ga first episode, ni dai ban ga Mahmud ba.
Yana koma.
To.
Mahmud ya samu damuwa, Allah ya yi masa, zai dawo.
Zai dawo a haukace kenan?
Ko a yaya a dawo mu da shi.
Kika ce in ya haukace zaki aure shi?
Yes.
Zaki ci gaba da zama da shi?
Yes, in dai ana zama da mahaukata ba?
Gaskiya, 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 magana gaskiya, Siyama akwai matsala.
Ba matsala.
Kawai wani albishir zaki wa 'yan kallo da suka yi jimirin haƙuri suka kalle mu har episode 20 da wani abu?
Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma su ci gaba da bibiyan mu, in wani ya zo to in an gama wannan kuma to tunda ni ma dai yanzu nake jin labarin.
Ya ki da kanki kike doubting ne?
Ya Umar, yanzu nake jin labarin komai, honestly.
Wallahi za a ci gaba. Za a ci gaba.
Za a ci gaba?
Za a ci gaba. Za a ci gaba.
Wannan ba a haka na sai ka ƙirƙira min komai kafin in zo. Ai da an gama an yi duk mutuwan nan.
An yi me?
Duk mutuwan Muhammad da sauransu.
Yi mana.
God.
But za a ci gaba. Za a ci gaba, bai ci gaba, ya za a ci gaba da wanda ya mutu?
Zai dawo.
Ta yaya zai dawo?
Indiya ma ana mutuwa a dawo.
A'a, mu ai nan Hausawa ne, ba mu yi imani da wannan ba.
An kallo su haƙuri, ni ma haƙuri nake yi.
Shine rayuwar, musamman rayuwar da muke ciki yanzu, gaskiya za mu gaya wa kanmu da gaskiya, rayuwar da muke ciki yanzu sad ending ne da ita. So lallai duk abin da za mu yi mai in dai depicting reality muke, it has to have a sad ending. But you're happy tunda You are.
I'm not. I'm not happy. I'm not. I'm not at all.
Za ki auri Bello.
You're happy.
Ai, zaɓi fa ka bani fa a lokacin.
I
Gwamna yake kowa?
Doctor.
Doctor ko Bello. And I choose. Baka ce Bello ko Mahmud ba.
Ah, Mahmud ai ya rasu. Mahmud is gone.
Allah ya
So Mahmud is not in the picture anymore. Mahmud is gone and ba a mutuwa dawo. You want to say something? Bari ga kamar ma producers ɗin da suke kira na. Kin gani? Ga script ɗin.